Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyaran wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. Masu kallonmu da sauraronmu, a yau labaran namu za su kalli yadda a cikin satin da ya gabata ne shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, wato General Abdurrahman Tchiani, ya fito ya yi jawabi dangane da wannan kwamiti wacce take tattara kuɗaɗe na tallafin ceton ƙasa. A sanadin wannan bayani da ya yi ya jawo hankalin 'yan ƙasa, inda 'yan ƙasa suka fara tururuwan kawo tallafinsu daga mabambanta wurare. Mutane daga mabambanta wurare sun zo wajen wannan ofishi da ake karɓan wannan tallafi da nufin ba da tallafinsu. Wasu daga cikin waɗanda suka kawo wannan tallafin sun ce a ranar 25 ga wannan watan na Disamba ne shugaban ƙasan ya yi jawo hankalinsu dangane da su zo su tallafi ƙasansu. Wannan kuwa ya sa suka yo gungu-gungu wurin kawo kuɗaɗen tallafi daga ƙasa. Haka ma aka samu wani malami mai zawiyya ya zo shi ma kawo nashi tallafi, inda ya yi bayani cewa su suna wani ƙauye ne mai nisa, kuma wannan ƙauye nasu suna da makarantu waɗanda ba malamai, sai dai tun shekara da shekaru sai dai a kawo tallafi na maƙwabtan garurukansu, amma su ba a kawo musu. Da haka ya yi kira ga shugaban ƙasar da ya duba wannan yanki nasu wurin kawo musu nau'in tallafin malamai da kayan aikin koyarwa domin su ma a dama da su. Sannan ya ce duk shekara suna gudanar da taro na addu'o'i, inda a wannan shekaran suka yi saukan Kur'ani 1,600 da 16,690 suka yi domin da nufin Allah ya sanya ma ƙasansu ta ci gaba da dukkanin ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Al'umma dai mabambanta suna ta kawo nasu nau'in gudunmuwan daga wurare daban-daban don ceton wannan ƙasa tasu ta Nijar. A cewarsu duka sun yunƙuro ne a sanadin shugaban ƙasa, bayanin da ya yi ya ƙara jawo musu hankali dangane da taimakon ƙasar tasu a cikin halin da take ciki a.